Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode. Assalamu alaikum masu sauraro.
Al'amarin Gimbiya Lashmin kuwa, lokacin da ta baro turakar mahaifinta Sarki Saihan cikin tsananin baƙin ciki, sai ta koma can tata turakar, ta zauna tana tunani da nazari. Da farko sai ta miƙe tsaye zumbur da nufin ta fito ta kirawo dakarun da ke tsaron lafiyarta su raka ta zuwa can gidan sarki da ke bayan gari, domin ta je ta nuna wa Amzat wannan sarƙa tasa da ke hannunta, ta tuna masa da duk abin da ya faru sa'ad da suna yara, domin su ƙulla sabuwar soyayya a yanzu. Amma da ta tuno da batun attajiri Huzulu, sai ta fasa fitar, ta kama kai kawo cikin turakarta. Kawai jira take ta ga dawowar sarkin yaƙi domin ta ji abin da ya faru. Aikwa tana cikin wannan hali ne shugabar kuyanginta ta shigo cikin turakarta a ɗimauce ta ce, "Ya shugabata, ga sarkin yaƙi can ya shigo falonki da gudu yana ta faman haki." Ko da jin haka sai Lashmin ta yi murmushi ta ce, "Ai na san haka za ta faru, bar na je na ji daga bakinsa." Na da Gimbiya Lashmin ta nufi babban falo na turakarta da sauri. Da zuwa sai ta iska sarkin yaƙi a tsaye yana kai kawo cikin alamun tsananin damuwa. Ko da sarkin yaƙi ya ga Gimbiya ta fito, sai ya taho gare ta da sauri, ya zube ƙasa bisa gwiwoyinsa saboda biyayya. Sannan ya buɗi baki da nufin ya mata bayanin abin da ya faru, amma sai ji tatar numfashinsa tana mai cewa, "Kada ka ɓata miyan bakinka ya kai sarkin yaƙi, na sani cewa attajiri Huzulu ya gudu daga kurkuku a halin yanzu. Abin da kawai nake so na sani shine, shin aljanu ne suka zo suka kuɓutar da shi ko kuwa dakaru ne na mutane?" Cikin tsananin mamaki sarkin yaƙi ya ɗago kai ya dubi Gimbiya Lashmin ya ce, "Ya shugabata, yaya aka yi kika san duk wannan al'amarin?" Lashmin ta yi doguwar ajiye zuciya ta ce, "Ai mutum baya fita yaƙi sai ya yi tanadi game da nazarin abokan gabansa. Dole ne ka san maƙiyinka, ka kuma san ƙarfinsa da ƙarfin sihirinsa kafin ka tankare shi. Ko ba haka ba ne?" Sarkin yaƙi ya gyaɗa kai ya ce, "Wannan haka yake ya shugabata." Gimbiya Lashmin ta zuba masa idanu tana kallon shugaban sarkin yaƙin ƙasar cikin jimami da abin da ya faru. Kana kallonta ka san ranta ba ƙaramin ɓaci ba, musamman domin tun tsawon zamani babu wani maluki da ya taɓa guduwa daga wannan kurkukun sai yau da attajiri Huzulu ya tsere. Suka yi shiru na wani ɗan lokaci kafin can ta furzar da numfashi cikin ɓacin rai. Gimbiya Lashmin ta je ta zauna kan wata kujera, sannan ta dubi sarkin yaƙi ta yi masa umarnin shi ma ya zauna. Ya miƙe ya zauna a kan kujerar ba tare da ɓata wani lokaci ba ko gardama ba, sai miƙe ya zauna a kan kujerar da ke fuskantar tata. Take sai wata kuyanga ta kawo musu shayi. Kowannensu ya karɓa suka fara sha. Sai Gimbiya Lashmin ta kurɓi shayin sau uku, sannan ta ajiye kofin a kan teburin da ke gabanta. Sannan ta dubi sarkin yaƙin a cikin nutsuwa ta ce, "Tun ina yarinya ƙarama, 'yar shekara 7, na gane cewa attajiri Huzulu ya fi ƙarfin kowa a ƙasar nan, domin hatta mahaifina tsoronsa yake ji. Tun a sannan na fara tunanin hanyoyin da zan bi na yaƙe shi. Bisa dole na riƙa bincike a cikin sirri a kansa har sai da na gano iya ƙarfin arzikinsa, iyakar ƙarfin sihirinsa na tsafi da kuma dukkan mutanen da ke masa biyayya a cikin ƙasar nan da wajenta. Hakan ya sa na gano ba zan iya yaƙarsa ba ko kawar da shi ba, face na nuna masa kaidi irin namu na mata, wato fannin siyasa da kuma gano babban lagonsa guda ɗaya. Ta hanyar siyasa na soma dakushe girmansa da kimarsa a idonun mutane. Bisa wannan dalilin ne na sa aka kama shi aka kai shi kurkuku. Ina sane zai iya guduwa daga kurkukun, amma kuma ba zai yi saurin ɗaukar mataki ba a kaina saboda ana kashe ni yanzu kowa ya san shi ne. Haka idan ya ce zai zo ya yi juyin mulki a ƙasar farar ɗaya, mutane za su gane cewa ba shi da gaskiya kuma har abada ba zai samu haɗin kansu ba. Dole yanzu ya ɓuya a wani wurin sannan ya fara tunanin hanyoyin da zai bi ya ga bayana.
Da mahaifina da kuma Amzat. Kaga kenan a karon farko ya zama mai laifi, ya gudu daga kurkuku. Guduwarsa daga kurkukun za ta sa jama'ar gari su fara zarginsa da rashin gaskiya a lokacin da ni kuma nake ci gaba da tafiyar da shari'arsa da ke tsakaninsa da Amzat. Ina fitowa da dukkan taggon da ya shirya wa mahaifinsa ƙarara a bainar jama'a, kowa yana ji. Hakan zai saka kowa ya san rashin imaninsa da rashin gaskiyarsa. Hakan zai sa jama'ar gari su tsane shi. To fa daidai lokacin ne zai harzuka ya ce zai yi amfani da ƙarfinsa wajen ganin ya gama da ni da kuma mahaifina ya yi juyin mulki. Ni kuma a sanan ne zan kawo ƙarshensa ta hanyar amfani da babban lagonsa da na gano. Ba zan iya gaya maka ko menene wannan lagon na attajiri Huzulu har sai bayan an gama da shi, sannan za ka ga lagon nasa da idanunka. Yanzu za ka iya tafiya zuwa gidanka domin ka je wajen iyalanka su ganka su sami nutsuwa. Ina son ka kwantar da hankalinka, ka sani cewa babu abin da zai sake samun waninku har zuwa sa'ad da za mu ga bayan wannan babban maƙin namu wanda ya kashe mahaifinka. Ko da Gimbiya Lashmin ta zo nan a zancenta, sai mamaki ya tummuke sarkin yaƙi ya ce, yaya aka yi kika san cewa attajiri Huzulu ne ya kashe mahaifina, alhalin ni kaina ban sani ba sai a yau ɗin nan da ya faɗa min da bakinsa a can kurkuku? Sada Lashmin ta ji wannan tambaya sai ta yi murmushi ta ce, shin ka mance na gaya maka cewa tun ina yarinya nake bincike akan duk abubuwan da attajiri Huzulu ke aikatawa? To ka sani cewa tun a sanan ne na gano cewa hatta dakarun sumami da suka taɓa kawo wa sarki hari sa'ad da muka fita wani rangadi, attajiri Huzulu ne ya aiko su. Kuma a wannan ranar ne Nazmir mahaifin Amzat ya ceci rayuwar sarki, shi kuma Amzat ya ceci rayuwata. Kai ma da ƙyar ka tsira da rayuwarka bayan an harbe ka da kibiya a gadon bayanka. Mahaifin Amzat ya saka an yi wani sihiri ga Amzat wanda ya saka ya mance da duk abin da ya faru tsakanina da shi a wannan rana. Kuskuren da mahaifina ya yi kenan da ni ma bai sa an yi mini irin wannan sihirin ba, domin daidai da rana ɗaya ban taɓa mantawa da Amzat ba. Ina tuna kamannin fuskarsa bayan kowace daƙiƙa guda. Sarƙar wuyansa kuwa wacce na fizgo a lokacin da aka raba mu, har yau har gobe da ita nake kwana, da ita nake tashi, ban taɓa rabuwa da ita ba. Ko da Gimbiya Lashmin ta zo nan a zancenta, sai hawaye ya zubo mata nan take. Ta zara nanta ya zuwa cikin rigarta ta zaro wannan sarƙa ta Amzat ta nuna wa sarkin yaƙi. Ko da sarkin yaƙi ya yi arba da sarƙar sai ya kamu da tsananin mamaki gami da al'ajabi, kuma ya kamu da tsananin tausayin Gimbiya Lashmin. Nan take shi ma hawaye ya zubo masa ya ce, ya shugabata, tabbas ƙwaƙwalwarki daban take da ta kowa a wannan zamani. Basirarki da hangen nesanki sun fi gaban tunani. Tabbas a gaban idanuna kika cire wannan sarƙa daga wuyan Amzat a lokacin da kina da shekara 7 a duniya, shi kuma bai fi shekara 9 ba. Ina kwance a ƙas, jini yana zuba a gadon bayana. Na ɗago kai na ga sa'ad da Amzat ya saba ki a kafaɗarsa ya ruga da ke zuwa cikin ƙofar birninmu. Ba zan taɓa mantawa ba a wannan lokaci ma sai da kibiya ta soke shi a hannu. Ya ƙwallara uban ihu, amma duk da haka bai yadda ke ƙasa ba, sai ya ci gaba da gudu ɗauke da ke har sai da ya tserar da ke. Shin yanzu saboda haka ne ke ma yanzu kike son ki ƙwato masa dukiyarsa daga hannun attajiri Huzulu? Kurci wannan tambayar sai Gimbiya Lashmin ta share hawayenta sannan ta girgiza kanta ta ce, a'a, ba wai don na yi masa sakayya ba ne bisa ceton rayuwata da ya yi ba, saboda tun a wannan ranar na kamu da tsananin sonsa. Ina mai tabbatar maka da cewar idan ka ga ban auri Amzat ba, to sai dai idan bana numfashi a doron ƙasa. Ko da ji wannan batu sai hankalin sarkin yaƙi ya dugunzuma ainihin, hawaye ya sake zubo masa ya ce, babu yadda mahaifinki bai yi ba akan kada wannan ranar ta zo. Bisa hakan ne ya nisantar da Amzat, ya toshe duk hanyoyin da za ku iya haɗuwa. Mu ma ya gargaɗe mu akan kada mu kuskura mu yi zancen Amzat tare da ke ko mu sanar da ke inda yake, saboda bayanin da bokansa ya masa na cewar in dai kika yi soyayya da Amzat a ƙarshe babu ribar da za a samu face nadama da baƙin ciki. Carab sai Gimbiya Lashmin ta ce, duk na san da wani al'amarin domin shi kansa sarki ya shaida mini hakan da bakinsa, amma na zaɓi nadamar da baƙin ciki kowane iri ne, da dai a raba ni da masoyina. Idan kuma ba mu yi soyayya ba ta rayuwar aure a wannan rayuwa ta yanzu ba, to lallai za mu yi ta a bayan mutuwa.
Saboda na yi imanin cewa an halicci ruhinmu da zukatanmu domin mu so juna. Ina mai tabbatar maka da cewar idan ma mun mutu ba mu yi aure ba, za a sake tashin mu a wani ɓangaren daban na duniya, kuma sai mun haɗu da juna mun yi aure, kamar yadda Amzat ya mance da ni a yanzu. Muna haɗuwa, ni ce zan shaida shi, tunda ni ban taɓa mantawa da fuskarsa ba. Ruhina da ruhin Amzat ba za su taɓa rabuwa ba. Lallai akwai rayuwa bayan mutuwa, ni da shi. Kuragin Belashmin ta zo nan a zancenta sai ta fashe da kuka, ta faɗa kan ƙirjin sarkin yaƙi. Ta rungume shi, nan take tausayinta ya turnuƙe shi, shi ma ya ƙanƙame ta a jikinsa yana mai kuka gami da rarrashinta. Sai da suka shafe tsawon 'yan daƙiƙo suna manne da juna, sannan sarkin yaƙi ya janye ta daga cikin jikinsa ya dube ta ce, ya shugabata, yanzu yaushe ne za ki nuna wa Amzat wannan sarƙa tasa domin ya tuno da duk abubuwan da suka faru a baya tsakaninki da shi, kuma ku kafa tubalin soyayyarku? Ko da ci wannan tambaya sai farin ciki ya lulluɓe Gimbiya Lashmin ta kyalkyale da dariya, daga can kuma sai ta nutsu ta ce,
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo akan YouTube.